Gidan Uncle, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da malam da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Gidan Uncle, littafi na 25. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na 20, muka dakata daidai inda wata uwar zabura da ya fara kwalawa Hajiya kira. Hajiya ta fito daga kicin tana cewa, "Wai kai wani irin mutum ne kai ne? Duba nan, duk ƴaƴanka ne fa, amma ka ƙi hankali. Uban me ma zaka bani kake doka mai irin wannan kira haka?" A littafin da ya gabata, littafi na 24, a wurin muka dakata. To yanzu za mu wuce a cikin na 25. Duban Hajiya yayi da idansa da suka canza kala saboda bala'i, ya ce, "Wato Hajiya, yarinyar nan har kin barta ta fara kawo mana ƙartin banza a gidan nan ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Ƙarya karya ta zan yi na ɓalla banza, kuma na ci uban duk wanda ya ƙara zuwa gidan nan da sunan ya zo gurinta. Haba Hajiya, wannan aikin fuska ne da wulakanci. An san dai ina gidan nan, ko ma me ke faruwa zan ji. Baba mai gadi ya sha faɗa min ya ga wani ya tuko ta ya kawo ta gida, ko ya ce min ya ga wani ya zo gurinta. To ni dai kashe ni ne, kashe ni ne nake muku. Wallahi Allah hauka zan yi a gidan nan ga duk wanda ya ƙara zuwa ya min sallama da mata. Shi ma mai gadin bari na je, wallahi ya ƙara barin wani ɗan iskan ya shigo gidan nan a bakin aikin shi." Yana gama faɗin haka ya fice fuhu kamar zai fita, kamar zai kife. Rike haɓa Hajiya ta ce, "Wato sabuwa, wata hauka sabuwa ta," in ji ɗan tata. "To uwarka za ta yi maka a gidan da za ka ce ba za a zo gurinta ba? Za kuwa ka ce uwarka wallahi. Hamid, da ni kake zance ko ma kama gode wa Allah da Umaima na jin kunyar ka. Ni ban ma taɓa ganin yarinya mai yakanar Umaima ba. Ko baƙo ta yi, da zarar ta ga yamma ta yi za ta sallame shi. Idan na ce me yasa, ta ce babu komai, bayan na san saboda kai take." Yana fita kuwa ya yi katari da Dr. Suleiman ya kawo ta daga makaranta, malamin su ne. Tun da ya kyalla ya ganta, ya ɗauki so da kulawar duniya ya ɗora mata. Da farko Shirab yake ja a jikinsa, sai daga baya da ya bincika ya ji sun rabu da mijinta, sannan ya fara fito mata da ainihin bukatarsa gare ta. Da farko ta ki, sai daga baya Saudat ta rinka tausarta, tana faɗa mata shi ma fa kyakkyawa ne, gashi fari, gashi da kana gani bai san wani abu wai babu ba, naira ta zauna masa. To da ƙyar dai ya samu ta saki jiki da shi, suka fara gudanar da soyayyarsa, amma ƙasan zuciyarta dankare da san ɗan uwan nata, wanda ba za ta iya goge shi a mind ɗinta ba, don ta sha kiran Dr. Suleiman da Hamid. Sai dai ya murmushi kawai ya ce, "Sweet, Allah ya sa ki so ne ko da rabin son da kike wa Hamid ɗin ne. Sweet, wallahi ina son ki fiye da tunaninki. Na faɗa miki ban taɓa soyayya ba saboda tsoron mata nake ji sai akan ki." To yau ma zancen da yake mata kenan. Ta yi dariya ta lakace masa hanci ta ce, "Sai kuma ka fara da bazawara me mai kuma yara biyu ko?" Daura hannun sai a saman lips ɗinta ya kashe mata ido ya ce, "Ba na son jin idan yayanki 10 ne ma ina son ki, kuma zan rayu da ke, zan baki soyayya madara, kuma na sani ni ma za ki so ni irin son da kike wa Abu Shirafa, ko ma fiye da." "Assalamu alaikum," suka ji ana yi musu sallama. Gaban ta ya mugun faɗuwa. Da sauri Suleiman ya dube shi ya murmushi tare da shafa masa ta fulanin asali ya ce, "Amin wa assalam." Ya miƙa masa hannu, amma sai ya noke ya kalle ta da jajayen idanuwansa, ya tafke ta da ƙarfe ce, "Dama abin da kika yi kike a makarantar kenan, idan kin je irin waɗannan 'yan iskan kike kulawa, to karatun ma kin daina." Yana faɗin haka ya fike ta cilla ta falo ya juya. Shi dai Suleiman yana tsaye cike da mamaki. Dama wannan shine yayan nata da take cewa da shi tana jin tsoron ya zo gida kada ya gansa. Ya tambaye kansa kafin ya samo amsa, ya ji muryarsa yana cewa, "Kada ka ƙara biyo min kanwa gida, wallahi zan ɗaure ka sai igiya ta yi rara." Wucewa Suleiman ɗin ya saurin bin sa ya ce, "Kai haƙuri yaya, wallahi ba da wasa nake ba, auren Umaima zan." Wani abu ne ya ji ya caki kahon zuciyarsa, ya juya da sauri ya ce, "Aure kuma? Wa za ka aura? Haba dai, wallahi tun lokaci bai kure maka ba, ka kama gabanka. Umaima ba matarka ba ce, na yi mata miji." Tsayawa Suleiman ya sororo har abin ya shige falo, yana zuwa ya fara dukan ɗaki na Umaima yana cewa, "Aure fa, aure," ya ce Umaima aure, wallahi ƙarya yake ya aure ke. Dadi da ke zaune miƙe ya haye sama, ita kuwa tana jinsa ta ki buɗewa, muryar Hajiya ta ji tana yi masa magana. Ya juya ya fara sababi yana cewa, "Ai duk ke kika ɗaure mata gindi a gidan nan, take cin min mutunci, har ni wani zai tara ya ce min wai auren matata zai, wallahi ba zai yiwu ba, kashe ni kuke so ku yi." Hajiya ta wushi da bala'i da ya fi nasa, dole ya kus sai zafin zuciya da sharar hawaye da suka yi.
Don dai ga baki ɗaya ya san mahaifiya ba wasa ba, haka ta gaggaya mishi magana. Tana zaune a ɗakin, wayarta ta yi ƙara, tana ɗaga ta ga dakta, sunan da ta yi saving ɗin numban Suleiman da ita kenan. Ta ɗaga ta ce, "Ina fatar ranka bai ɓaci da abin da Buludi ya maka ba." Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Buludi kuma? Wife Hamid fa kenan." Ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne, shine mijina na farko, shine Abu Shurafa. Dakta, ƙaddara ce ta raba ni da shi. Na sani yana sona kuma yana kishi na, so wannan dalilin yasa nake ɓoye ka gare shi, saboda na sani Buludi baya da juriya akan duk abin da ya shafe ni. Na san bakin kishinsa kuma na san matsalarsa, yana da matsalar heart attack, shi yasa ba na san abin da zai taɓa lafiyarsa. Ko banza yayana ne, shine ya riƙe ni tun bayan mutuwar iyayena, kuma uban 'ya'yana ne." Numfashi ya ja mai ƙarfi ya ce, "Ya isa Umaima, please, ya isa haka. Don Allah ki gabatar da ni a gidanku, wallahi da gaske nake, ina son in aure ki. Na gaji da kaɗaici sweet, ina son ni ma na ga ƴaƴana, abokaina, daga mai ƴaƴa biyu sai mai uku. Ni ma ya kamata a ce yanzu ina da iyalina. Wallahi ko ba kya so na, zan haƙura na rayu da ke sweet, please." Murmushi ta ce, "To yanzu ya kake so a yi, doctor?" Numfashi ya sauke ya ce, "Ki bani dama na shigo gidanku na gabatar da kaina, iyaye na su zo a yi maganar auren mu. Allah ni ina son inda ma son samu ne ai bikin nan da wuri, saboda a matsayi nake sosai, ina son na ji abin da ake ji." Ta taɓe baki za ta yi magana, ta ji Hajiya na cewa, "Baby, ki zo, daɗin ku yana kiran ki." Amsawa ta yi da to, ta miƙe ta ce, "Afwan DS, zan je, daɗi yana kirana." Amsawa yi da babu matsala, amma dan Allah ki duba bukatata, Ummu Sharafa. Ajiye waya ta yi, ta ɗauki mayafinta ta yafa ta fito, sai da gaban ta ya faɗi ganin sa kwance a falo. Ta raba ta gefensa za ta wuce, ya riko hannunta, ta juyo da sauri ta zuba idonta cikin nasa. Ya miƙe. Ko riga babu a jikinsa, ya janyo ta da ƙarfi ta faɗa jikinsa, ya matse ta a ƙirjinsa yana goga mata gashin ƙirjinsa, ya ce, "Kashe ni kike so ki? Kashe ni kike so ki ko Umaima? Saboda kin ga ina son ki shine har kika ɗauko wani banza kika kawo shi?" Daga masa hannu ta da ta janye jikinta daga nasa, ta haɗe rai sosai ta ce, "Ba na so, kada ka ƙara zagar min miji da zan aura, ba na so. Hamid, duk yadda nake mutunta ka, kada ina baka haƙƙinka a matsayinka na yayana, hakan bai maka ba sai da ka shiga rayuwata ta gaskiya. Bana bai bata ta da faɗi bai ɗora litsinsa saman nata, ya riƙe ƙugunta sosai yana sauke wata nan nauyin ajin zuciya. Ƙoƙarin kaucewa take, ya ƙi bata dama, neman zura hannunsa yake a rigarta, ta ƙanƙame jikinta ta saki kuka. Daidai lokacin Hajiya da Daɗi suka sauko daga sama, turu suka tsaya. Hajiya ta yi saurin tsaye idan ta ganin yadda suke kokowa bil haƙƙi yana neman ɓalle batul ɗin rigarta. Daɗi ne ya daka masa wata uwar tsawa, hakan ne ya sa shi dakatawa da abin da yake shirin aikatawa. Ya haɗa kansa da kujerar yana mai da numfashi. Ita kuma ta miƙe da gudu tana kuka ta kankame Hajiya. Wani takaici ya cika zuciyar Hajiya, ta ce, "Kin fara biye masa ko? To wallahi ba ku isa ku cusa mana bakin cikin ku da kuka kunsa mana a baya ba. Saboda haka Daɗi, yau dai ka gan shi da idonka, wannan shaiɗanin yaron. Ko Umaima bata ba shi haɗin kai ba, ana kwana ana tashi sai ya yaudare ta, balle ita ma ƙwaryar sama ce ke dukan ta ƙasa. Hali ne ya zo ɗaya, harijan ba harijan banza da wafi. To wallahi ku fito da miji ke aure, ki fito da miji ke aure. Duk kwartancinsa ai baya ba zai biki gidan mijinki ba ko?" Kuka take sosai ta ce, "Wallahi Hajiya, ba gurinsa na zo ba. Kiran da kika ce Daɗi yana yi mini ne shine ya fito da ni, shi kuma kawai ya tsaye da ni." Daɗi ne ya kamo hannunta ya ce, "Waye ya zo gurin ki ɗazun?" "Malami na ne Daɗi." "Me ya kawo shi? An ce ba zuwansa na farko ba kenan ko?" Daga kai ta ita ce, "Eh, zuwansa na uku kenan. Wai aure na ke so yi." Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, an zo gurin. To ke ya kika gani, kina son shi?" Kallon Hamid ta yi da ya ɗago kansa da sauri ya zuba idonsa a kanta, yana son ya ji me za ta ce. Sake maimaita tambayar Daɗi yayi yana kallon Hamid ɗin cikin in ina ta ce, "Eh, eh Daɗi." Murmushi ya ce, "Amsa ɗaya nake so ki bani. A'a, eh, eh, eh ko a'a, zaɓi." Kawar da kanta ta yi da sauri ta ce, "Eh Daɗi, ina son shi." Tana faɗin haka ta kwasa da gudu ta faɗa ɗakin ta. Shi ma miƙewa ya da sauri ya ce, "Haba kai, ni ba da ta kwasa da gudu ni ma zan kwasa, na yi tsammanin ya haukace ne ai shi jarumin." Haɓa Daɗi Haba Daddy, me hakan? Wannan wani iri kuma tana son shi, yanzu aura masa ita za ku yi? Daddy, kada ka yi min haka, ku ba kwa kishi na ne? Wallahi duk ranar da kuka ɗaura wa Umaima aure da wani, na mutu, na gama, na kwanta da ita, wani ya kwanta da ita, wayo wallahi Daddy ba zan yadda ba. Bige masa baki Hajiya ta ce, To ai matsalar ta ce tana son shi, saboda haka ka shafa wa kanka lafiya, ka nemi mata ka yi aura, ka huta da kwana kai ɗaya kana fama da azumi kullum. Daddy ne ce idan kin shiga ki ce da ita na ce ta ce ta turo min shi gobe, ina son ganin sa. Amsa ta yi da kar ka ji komai Daddy, Daddyn Suleiman mutumin kirki ne. In Suleiman mutumin kirki ne. Kullum ya zo gurinta sai ya aiko min da gaisuwa, yanzu Umaima za ta yi aure mai yanci kenan. Maganganun iyayen nasa mugun caccaka zuciyarsa suke, ya ja kafa da ƙyar ya shige ɗakin sa, ya faɗa saman gado, zuciyarsa na tafasa, ya miƙe da sauri ya ɗauki magungunansa ya sha, ya koma ya ɗauki wayarsa ya kira namban Umaima, amma sai ya ji user busy, ya sake kira haka, a ƙarshe dole ya hakura ya ƙyale ta ba dan ya so ba. A ranar da Daddy ya ce yana son ganin Suleiman, washe gari ya zo suka zauna da Daddy suka yi magana, bai faɗa mata yadda suka yi ba. Washe gari Hajiya ta aike ta gidan Antizara. A ranar magabatan Suleiman suka zo gidansu, suka kawo kuɗin aurenta 250,000. Aka tsayar da lokacin biki wata ɗaya masu zuwa. Washe gari da ke Juma'a, Hajiya ta cire Shuraib daga nono, ita dai bata yi magana ba kuma bata tambaya ba. Sai bayan kwana 2 Suleiman yake tsegunta mata cewa an kawo kuɗin auren su har an ci kwanaki 3. Ba ta yi wani farin ciki ba, suka yi sallama ta ajiye wayar. Haka nan Hajiya ta rinka gyara ta ta kowane ɓangare, gyaran jiki, gyaran sama, gyaran ƙasa, gyaran babu inda ba a gyara ba, gyaran ko da ina da irin gyaran su na shuwa, babu abin da ba abin nan ba. Shi ko Hamid tun ranar da aka kawo kuɗin auren Umaima yake wani mugun zazzaɓi da ciwon ƙirji. Fushi yake da Daddy sosai, musamman ma Daddy ya ce shi ne wai zai karɓi walicin auren Umaima, ai wannan cin fuska ne. Haka kwanaki suka yi ta tafiya, rayuwa ta ƙi ta kiwa masoya daɗi. Duk yadda Umaiman take so ta watsar da lamarin Hamid fa ta kasa. Jinsa take a cikin jinin jikinta, ciwon da yake ya fi komai ɗaga mata hankali, musamman ma a 'yan kwanakin nan da abin nasa ya citira. Ranar da ya rage saura sati ɗaya bikin Umaima, dangin Sulaiman suka kawo laifinta, ya zuba mata kaya sosai, babu harkan karanta, komai na budurwa yake yi mata. Rawar kafa yake sosai akan auren, amma abu ɗaya da yake sanyaya masa jiki, yadda amaryar tasa bata nuna masa farin cikin. A wannan ranar kuma Hamid jikinsa ya yi tsanani sosai, Daddy ne ya matsa masa suka je asibiti aka ba shi gado. Hankalin Umaima kwata-kwata baya jikinta, da wuri ya kawai take bisa tursasawar Hajiya da take ƙarfin halinta, ita ma ake hidimar bikin. Ita dai Umaima ko kallo ko lalle ba ta yi ba saboda duk dakiyarta. Lokacin da suka fito domin zuwa gidan kwalliya ranar, Dina ta roƙi Sauda da Sa'ud a kansa taimaka sadaka ta dubo jikin buludi ɗinta. Da farko ki suka yi, sai da suka ga yadda hankalinta ya tashi sannan suka yadda. Suna yin fakin ta buɗe murfin ta nufi ɗakin da yake da sauri, cikin sa'a ko babu kowa. Ta tsaya ta zuba masa ido, yadda duk aka ɗaura masa kirjinsa da na'urori shine ya fi komai ɗaga mata hankali. Gashi nan kwance kamar gawa, sai idanuwansa da suke motsi kawai. Yana ganin ta ya fara ƙoƙarin gocewa, yana ƙoƙarin son ya miƙe. Ta yi saurin matsawa jikinsa, ta ɗora kanta a saitin fuskarsa, ta kankame shi, ta saki kuka. A haka Sa'ud suka shigo suka tarar da su tana kuka. Shi kuwa ba ma zai iya kukan ba sai zafin zuciya kawai. Da ƙyar ya motsa bakinsa ya ce, "Shikenan, na rasa ki Umaima, na roƙe ki kada ki manta da ni a addu'arki. Idan ba zan taɓa yafe, kada ki manta da ni a addu'arki, idan ba zan taɓa yafe wa duk wanda ya raba ni da ke ba. Umaima, na sani ke ma saboda babu yadda zaki ne zaki aure wani, amma ki riƙe kuma ki sa a ranki wata rana zaki dawo gare ni. Umaima, dan Allah idan kin je kada ki bari ya taɓa min ke. Idan na tuna abin nan zuciyata neman tarwatsewa take, ban san me yasa na ki mutuwa ba tun kafin a ɗaura wannan auren fi sabi." Ba kawo hanya mota ya sarmaƙe ka ba ne shi yasa ka ki mutuwa. Rufe masa baki ta tana girgiza masa kai ta ce, "Ba za ka mutu ba Hamid, za ka miƙe ka ci gaba da rayuwa, ka yi haƙuri, haka Allah ya tsara mana." Ji ta yi an janye ta, tana juya ta ga Suleiman ne suka shigo da mahaifinsa da Daddy. Kuka ta saka mai sauti, ta faɗa jikinsa ta kankame shi tana kuka, ta ce, "Ka yi haƙuri da ni a yadda nake DS, wallahi ina son sabawa da zuciyata da kai amma na ka." Rufe mata baki yayi murmushi mai ciwo ya ce, "Ki haƙuri, ki daina kukan nan, ba na so, ina son ki, zan iya haƙura da ke a duk yadda kika zo min, kuma zan riƙe ki amana da zuciya ɗaya. Na yi alƙawarin sai na goge miki duk wani namiji da ke zuciyarki, na zama ni kaɗai ne nake mulkin ki.
Yana faɗin haka ya ja hannunta suka fice, ya sa ta a motar sa. Saudat Alfa da Sa'ud suka biyo su, ya zage sai goge mata hawaye yake yi, duk yadda yake jin kishinta a ransa amma ya kasa ya nuna mata, saboda ya san nunawar ƙarin shigarta damuwa ne. Sa'ud ce ta leko ta ce, "Ango, ka ba mu aran amaryar taka, yamma ta yi, kwalliya za mu." Kallon ta ya ce, "Ku yi gaba, za mu biyo ku." Hakan kuwa aka yi, shine kai ta har gurin kwalliyar, sai da ya shigar da ita har ciki ya sumbaci hannunta ya ce, "Ki kula min da kanki, iya yau na baki amanar kanki da kanki, daga gobe ne." Kasa ta yi da kanta tana murmushi, yayi murmushi ya ce, "Yanzu hankali na ya kwanta, matata ta yi min murmushi mai tsada." Juyawa ya fita yana ɗaga mata hannu, ta bi shi da kallo tana masa murmushi, shi ma yana yi mata. Kiss ya jefa mata, ta kuma yin dariya har haƙoranta suka bayyana. Haka nan aka yi musu kwalliyar suka fito suka tafi gida. Suna zuwa gida motocin ɗaukar amare suka zo. Suka isa gurin Dina ba tare da suka isa gurin Dina ba tare suka taho ba, amma tare suka shiga, ana yi ta yi musu tafe da ihu suka iso gurin da aka tanada musu. Suka zauna, da ƙyar yasa ta tashi suka shiga filin rawar. Lokacin da MC ɗin ya kira su suka ɗan taka kaɗan. Kai ranar Umaima ta ga rashin kunya a gurin DS, ko kunyar mahaifiyarsa baya ji da Hajiya da suke gurin, kamo ta yake ta ko ina suna hotuna, ita dai hawaye kawai take yi da tarrarsa na menene, farin ciki ko bakin ciki. Ba su tashi ba sai 12. Suna zuwa gida wanka kawai ta yi ta kwanta. Tana kwanciya da ya kira ta yana faɗa mata wai ba zai iya bacci ba, duk ta tayar masa da hankali, ji yake kamar ya janyo gobe. Ita dai murmushi kawai ta yi masa, suka ci gaba da hirarsu, wai shi yau ya matsu ya ji abin da ake ji. Washe gari ƙarfe 10 daidai na safe aka ɗaura auren Dr. Suleiman Kabir Yola da Umaima Ahmad Hamishuwa. Farin ciki garin gurin Suleiman ba a cewa komai. Ita kuwa da aka sanar da ita an ɗaura auren, kamar yadda Hamid ɗin ya suma, haka ita ma ta yanke jiki ta faɗi. Hankalin gidan biki ba ƙaramin tashi yayi ba. Shi dai daɗi ba a gama bikin da shi ba ya ɗauki ɗansa suka wuce India. Ita kuwa amarya Umaima labari yana zuwar wa Suleiman babu kunya ya shigo cikin gidan, har ɗakin ta ya shiga ya kuwa yi sa'a babu kowa, ya mayar da ƙofar ya kulle. Ta buɗe idon ta hankali da suka kumbura saboda kuka. Zama ya kusa da ita ya ɗago ta jikinsa ya ce, "Ni ban taɓa ganin aure irin namu ba sweet, ina cikin farin ciki, ke kina bakin ciki. Ya kamata ki yadda da kaddara, ba duka abin da zuciya take so take samu ba. Ki kaddara dama Hamid ba shine mijin da zaki karasa rayuwarki da shi ba. Wallahi Umaima ina son ki kuma zan iya miki komai dan yarda dan yadda dan ki yadda da hakan. Babu sarki babu saki a tsarin aure na da ke mutu raba." To babbar magana. Kuka take sosai tana shigewa jikinsa, shi ma yana ƙara matse ta. Yana jin ninninkin santa da tausayinta, ya yarda so halitta ce dukkansa da kwarjininsa, amma Umaima kuka take saboda an ɗaura aurenta da shi. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa suka ɗiga a dokin wuyanta. Ya ce, "Ki haƙuri sweet, da zan iya halatta miki Hamid da na halatta miki shi, saboda na sani shine burin ki." Saurin ɗago da kanta ta yi ta ce, "Wallahi ba haka ne yake sani kuka ba, tunanin halin da yake ciki shine ya fi ɗaga min hankali. DS aman jini fa yake yi." Rufe mata baki yayi da nasa ya lumshe idonsa a hankali, yana jin wani farin ciki na mamayar zuciyarsa. Yau da Umaimansa zai kwana. A hankali ya janye bakinsa daga nata ya ce, "Za mu haɗu an jima, ki haƙuri, ki cire komai a ranki, ki bar wa Allah ikonsa. Zan taya ki da addu'a Allah ya sassauya miki, Allah ya sassauta miki son mijin da ba naki ba, ki so mijinki mai ƙaunar ki." Murmushi ya mata ya ɗaga mata hannu ya ce, "Mu haɗu a matakin ƙarshe." Ya juya ya fice da sauri, bata san sanda ta yi murmushi ba. Sanyi, murmushin sanyi. Tabbas sanyin halin Suleiman yana burge ta. A hankali ta tako ta ɗaga hannunta ta ce, "Allah ka cusa min san mijina, Allah ka bani ikon yi masa biyayya, Allah kada ka jarabce ni da jarabta irin ta gidan Uncle Hamid. Uncle Hamid." Haka ta yi ne a kwance tana juyi. Saudar Alfa da Sa'ud da Sara suka zama amarorin bikin, suna ta tausayin Umaima, suna tausaya wa Suleiman da irin rawar kafar da yake akan Umaima. Da shi aka zage aka yi aikin shirye-shiryen gida. Bai iya barin masu decoration ɗin su kaɗai ba, abokansa sai tsiya suke masa, wai ba sabon ba. Wasu suna cewa da shi wai Allah ya sa ba auren kisan wuta ta yi da shi ba. Da haka Da haka har magariba ta Anti Jamila, Zara da Hajiya Kaka su ne suka sanya ta a gaba, suna yi mata nasiha akan ta riƙe mijinta amana, kada ta cutar da shi, domin shi da zuciya ɗaya yake son ta kuma ya yarda zai rayu da ita duk da kasancewarsa saurayi, amma ƴan uwansa ba su nuna mata wani hali na tirba. Mahaifiyar miji kamar ta goya ta saboda so. Ta gode wa Allah da ya nuna mata lokacin auren ɗan nata sama da shekara 33, amma ko zancen budurwa aka yi masa sai ya kama fushi da mutane. Yau gashi shi ma ya yi mata, sai fatan zaman lafiya kawai ake yi. Amma ni ina ɗan shekara 21 mutane sun bi sun saka ni a gaba, to wallahi kun ji shekararsa 37. So sai Hajiya ta yi ta mata nasiha mai shiga jiki tare da fitowa ta faɗa mata ba za ta taɓa yafe mata ba idan ta ƙi ta yi ƙoƙarin kashe aurenta saboda Hamid ta idan ta yi ƙoƙarin kashe aurenta saboda Hamid. Ta sake faɗa mata maganganun da mutane suka yi akan cewa auren kisan wuta ta yi, amma Dias ya toshe kunnensa ya ce ya ji ya gani, a haka zai zauna da ita. Haka yin ɗaukar amarya suka zo tana kuka mai cin zuciya, wai yau ita Umaima za a ɗauka a kai gidan wani a sunan mata. Tana tuna haka ta sake rushewa da kuka. Haka nan uwar mijinta ta roƙo ta a jikinta, tana ta bata haƙuri da sanya mata albarka. Hajiya Sa'adatu mahaifiyar Suleiman cewa ta yi da kanta za ta ɗauko wa ɗanta amaryarsa. Ai kuwa haka aka sanya ta a mota ta kwanta a jikinta. Ta kwantar da ita ta ce, ki haƙuri Umaimatullah, Umaimatu, wallahi na taya ki murna kin samu miji, sai dai fatan ɗorewar zaman lafiya. Ba wai yabon kai ba, ba kuma ɗana Suleiman ba ne, ba wai dan Suleiman yana ɗana ba ne. Na sani zaki yi hamdala ki wa Allah godiya, ya yi miki sauyi na alkhairi. Na jima ina faɗa wa Allah yayi wa Jino zaɓi na ƙwarai, kuma na yadda ya yi masa. Da waɗannan kalaman motoci suka yi fakin, saura mutane ne suka fito suna ta gudu, ana ta guda, gaban ta ya yanke ya faɗi. In ta tafi ba gaba akwai matsala. Na ɗauka na mayar mata. Ya sake faɗuwa, Hajiya Sa'adatu ta kama hannunta, Anti Zara ta kama ɗayan, suka nufo gidan. Wata waƙa mai sanyin sauti yana tashi, sunan Umaima ne da Suleiman yake tashi a cikin waƙar. Haka ta rinka suka rinka ratsa har cikin falo, sai da Hajiya Sa'adatu ta ce ki addu'a kafin ki zauna a bakin gadonki cikin aminci. Sai da ta yi addu'a sannan ta zauna. Hajiya Sa'adatu ta yi murmushi ta ce, alhamdulillah, yau ubana ya angwance, Allah na gode maka, Allah ya sa Allah ya sanya ni ne zan ɗauki jikokina. Murmushi Anti Zara da Anti Jamila suka yi suka amsa da amin, sannan suka fara zamewa suna guduwa. Ya rage gidan daga ita sai Sa'ud da Sara. Saudar Alfa mijinta ya zo sun tafi da shi. Suka yi suka yi suka yi suka fara gyara mata gidan, sai da suka gama ɗaf sannan suka koma. Haushi takaici ya cika Sa'ud ta ce, ni fa kukan nan ya ishe ni Umaima, wallahi ko lahira aka kai ki yau ya kamata ce kin haƙura da kukan nan. Mijinki yana can yana son ki, kuma ke ce kika kawo shi kika ce kina so, saboda haka ki haƙuri ki karɓe shi ki masa duk abin da ya dace. Sara ce ta cafe zancen da cewa, manta da yar banza, an jima kaɗan labari zaki ji ya canza. Duk abin da kike kallon take nan an jima sai da ki dinga jin haka zaki dinga jin dariya ɗaya banza. Bugun ƙofar ne yasa su yin shiru suka juya da sauri. Bude ƙofar yayi shigo da sallamarsa, ya sauke idonsa akan matarsa. Kowa ta kasa kunne za ta ji me ko? Ku yi haƙuri na katse ku ko bari na baku guri to. Saurin amshewa Sara ta yi da cewa, a'a yallaɓai, ai ka yi mana karama, mu ma tafiya za mu yi gidajenmu, kai ma ka huta. Murmushi ya ce, oke, ku zo ku gaisa da baki a waje. Yana magana yana matsawa kusa da ita, hannunsa ya sa ya buɗe fuskar ta yana murmushi ya ce, masha Allah, wannan rana da girma take. Kamo hannunta ya miƙar da ita, ya ja ta ya haɗa ta da jikinsa suka fita. Ihu mutanen da ke falon suka ɗauka, ya yi dariya ya zaunar da ita suka yi ya zaunar da ita a saman kujera suka yi hirarsu. Suka dinga yin raha su dai, suka yi musu sallama suka tafi. Tare suka tafi da su Sa'ud ya raka su, ya dawo ya kulle ƙofar falo, ya karasa ya ɗago ta yana sauƙi a jiyan zuciya, ya riko hannunta suka nufo ɗakin, yana makale da ita a jikinsa ya ce, ban yi tunanin zuwan wannan rana kwana kusa ba. Sweet, wallahi yau ina cikin farin ciki wanda ba zan iya misalta miki shi ba. Mu je mu yi alwala mu yi sallah mu gode wa buwayi gagara misali. Tare suka yi alwala suka fito, ya shimfiɗa musu sallaya suka yi sallah. Godiya ga Allah suka yi raka'a biyu, ya yi musu addu'a sosai, sannan ya ɗauko kayan da ya shigo da su, ya baje a plate, ya zuba mata lemo a kwab, ya ɗage sai da ya dage fa sai da ta ci fa.
Haka suka ci abincin, yana kallon ta yana mata murmushin ƙarfafa gwiwa. Suna gamawa ya tashi ya ɗebe kayan ya fita da su. Ya dawo lokacin ta tashi ta shiga bathroom ta yi brush, ta cire kayan jikinta, ya rage kayansa, ya rage daga shi sai boxers singileti. Gabanta ya faɗi sosai, ya matso kusa da ita, ya riko waist ɗinta, yana jin sha'awar kasancewa da ita. Ya ɗora kansa a wuyanta yana lasar gefen kuncinta, ya ce, "Ina sha'awar raya daren nan, amma kamar kin gaji ko?" Wata irin faɗuwar gaba ta ji, ta lumshe idan ta yi ajiyar zuciya, ya ce, "Ba zan takura miki ba, kuma ba zan miki dole ba, amma na san zaki tausaya wa tuzurun da sai yau Allah ya azurta shi da mata." Yana faɗin haka ya fara zare mata kayan jikinta. Ta rintse idanta, Hamid ne kawai yake faɗo mata a ranta, daga ita sai pant da bra. Ya sanya hannunsa ya kashe su ɗin ɗakin, ya kunna lamp, ya ɗaga ta tage ɗora ta a gadon. Idanuwanta ya rintse, ya ɓalle bra ɗinta, ya ɗora tattausan hannunsa da wani salo mai shiga jiki, ya ce, "Ah." Sake rintse idanta ta yi, ya rinka matsa nononta da murza nipples ɗinta a hankali. Ya jima yana murzawa kafin ya kai bakinsa ya kama ya fara tsotsa, yana tura hannunsa cikin gashin kanta, yana lumshe ido tare da busa mata iskar numfashin breast numfashinsa. Breast ɗinta cikakku sun yi mugun tafiya da imanin DS sosai. Salonsa yake shiga jikin Umaima a da dabara da wayonsa har ya cusa mata feeling ɗinta. Feeling abun ya fara tura abunsa cikin pant ɗinta, yana shafawa yana ajiyar zuciya. Abu ne sabo a gurin Suleiman wannan harkan, zaka rantse da Allah dama yana yi. Yadda yake sarrafa ta cikin natsuwa abun gwanin burgewa. Buɗe kafar ta yi a hankali, ya rinka tsotsar zazzaƙar ruwan ga abun nan nata, sai da ya tabbatar ta ji shi sosai a jikinta, sannan ya cire wandon sa ya fara ƙoƙarin shigarta. Ta riƙe shi sosai tana jin zafi saboda dadewa da ta yi ba a shige ta ba, ga kuma gyara da Hajiya ta yi mata, ta tsuke ta sosai domin ta tsuku ta gama ta tsungu. Ta tsuku sosai, ta zama kamar tsukakken bulba. Kukan da take yi masa ne ya sa shi dakatawa da abin da yake cikin rawar murya, ya ce, "Kada ki min haka, sai DS ɗinki ne, kada ki kashe min ƙwarin gwiwata, ki sa na fara tunanin ko ban miki ba yadda kike so, ban miki yadda kike so ba. Sweet, kin bar ni yau ɗaya, ki bar ni yau ɗaya dan Allah na ɗanɗani ni'imar ki wanda dan Allah ki haƙuri, kar ki sanya min tsoro ko tunanin fargaba a kanki." Yana maganar ne jikinsa yana rawa, yana ƙara sake mata nauyinsa baki ɗaya da ɗora bakinsa saman nata. Ya ci gaba da shigar ta cike da tausayawa har ya samu ya kutsa, ya samu ya afka. Take ko ya gigice mata yana kwakular ta cikin so da ƙauna. Ita ma duk da zafin da take ji, amma tana jin ɗanɗanon DS sosai yana ratsa ta. Gefen zuciyarta cike da tunanin daren su na baya da Hamid. Abubuwa da dama suna da mata. Ji ta yi ya shafa fuskanta yana share mata hawayen idonta da hannunsa. Cikin sarkewar murya ya ce mata, "Kin gaji ko? Ki yi haƙuri kaɗan, zan ƙara na ƙyale ki." Haka ya rinka sarrafa ta yana rarrashin tare, ya samu gamsa sosai. Bai ɗaga ta ba sai da ya tabbatar ita ma ta samu satisfy sosai, sannan ya tsara jikinsa daga nata hankali ya ce, "Wash DS." Dakatawa ya sai da ya ji ta sauke ajiyar zuciya, sannan ya ƙarasa zare abunsa, ya koma ya kwanta yana ajiyar zuciya tare da jere mata ruwan albarka. Ya rungumo ta jikinsa yana shafa bayanta a hankali. Huta suka yi sosai, sannan ya zame jikinsa daga nata ya shiga bathroom ya haɗa mata ruwan zafi, ya je ya ɗauko ta tak, yana tsokana ta yana cewa, "Wayyo Allah, yau DS ya yi ma bebinsa laifi, ta gaji, ya ƙara mata gajiya kuma. Allah ya sa ba ta yi fushi da ni ba." Dukan kirjinsa ta yi tana shashekan kuka. Ya tsoma ta a ruwa ya ce, "Oh oh, bari ne miki tsomon ɗan kaciya ko an daɗe ba a haɗu ba." Murguɗa masa baki ta yi, ya yi dariya sosai, ya ci gaba da matsa ɗinta. Da haka suka yi wanka suka ya fito ya riga ya ɗauko mata rigan bacci cikin kayanta ya sa mata, shi ma ya sa wata armlet ya saka suka kwanta. Yana shafa bayanta yana yi musu addu'a har bacci ya kwashe su. Daman gulma kuka ce yanzu zan ɗauka in kawo muku a gidan amare, to ni kuma na gama kawo muku gulma. To za mu je ya za a wayi gari a wannan gida na ango da amarya don jin wannan al'amari yadda zai kasance. Ku kasance da ni a gobe, ina nufin an jima da daddare, Allah ya kai mu. To saboda haka ni dai na tattara nawa nawa na ƙara gaba.
Ni yanzu abin da yake bani mamaki ma ko abin da yake bani, kun kalli yanzu babu wannan jaruman ba tafi da ita Indiya ba, kuma ni ban da kuɗin zuwa Indiya. Da ma sai na ne sai in je, amma Indiya kan ban da kuɗin tafiya Indiya. Kuma gashi jirgi baya tashi, kuma gashi duk jiragen da suke kan ruwan ma ba za su iya tafiya ba saboda ni kuma.
Abubuwan da yake shirin ya faru. To yanzu dai ina ganin in na ji labarin ya koma China sai in tafi, amma in dai har yana na India kan ba inda zani. India an hana shiga da fita, ba a shiga, ko sauro ba za bari ya shiga, ballantana wani mutum. India ba. Saboda haka shi yasa yanzu duk abin da zai kasance ku kira ni ku ce wai ina Hamid yake, yana India. Duk wacce za ta je duba ta je duba shi. Ke ma na Germany tattara ki koma can. Ke ma na US. To ya sister na ganki a US ko? To tattara ki koma in dai shi kike son gane, je India. Bai da lafiya yana can. A rarrasho shaida Najeriya in ana son a samu labarin shi, in kuma ba haka ba to ko zai sake ta ko ba zai sake ta ba, ni ba ban sani ba, wadda gaibu ce. Eh, ni ba ban sani ba, a da can.